Gaskiya ne, da Atiku da Malam Nasiru El-Rufai da kuma Peter Obi na Labour Party da kuma wasu jam'iyyu da suke nan Najeriya haɗa kansu a guri ɗaya, sai kuma magana da murya ɗaya. Watan da PDP da SDP da Labour Party da dai sauransu wanda suke Najeriya sun haɗa kansu sun yi magana da murya ɗaya akan abin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi na dakatar da gwamnan jihar Rivers daga bakin aikinsa har na tsawon wata 6, ya kuwa kawo sojoji ya sa su a matsayin wa'anda za su kula da lamari na jihar Rivers na tsawon wata 6. A inda suke magana, Atiku Abubakar ya ce ya zama dole shugaban ƙasar Najeriya ya dawo da zababben gwamnan jihar Rivers daga dakatar da shi da kai da yi daga bakin aikinsa, ma'ana ya dawo da shi bakin aikinsa, da kuma duk wani ɗan majalisu wanda suke jiha su dawo bakin aikinsu, kuma su ba za su taɓa aminta da irin wannan mulkin kama karya da shi shugaban ƙasar Najeriya yake ba. To, ko da yake dai ba ma wannan ne abin magana ba, shin haɗa kansu ɗin nan da suka yi a guri ɗaya suke magana da murya ɗaya, kuna gani zai ɗaure kuwa? Saboda kowanne da jam'iyyarsa. Ko da yake dai yana da kyau dai wani lokaci su haɗa kansu su ya kama suna da iya magana ɗaya a tare, amma ba lalle ne ya ɗaure ba a ci gaba da tafiya a haka. Ko kuma wannan dai take-take ne dai da za su iya haɗa kansu a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya na zaɓen 2027 da zai zo kenan nan gaba. Allah ya sa mu dace.